Zaujaka, ka kula da matanka. Ba amsik nan na riƙewa da hannu ba ne, ka kula da matanka. Shi Zaidu, yadda kowa ya sani, ana ce mashi Zaidu ibn Harisata, ko wani ruwaya Zaidu ibn Haris, amma Harisatan ya fi ƙarfi. An samo shi a matsayin bawa ne. Manzo Allah ya riƙe shi, ya yi ɗa da shi, shi ne tabanni da shi. Sai ya zamana har mutane suna ce mashi Zaidu ibn Muhammad, Zaidu ɗan wani. To ana wannan tafiya, Allah Tabaraka wa ta'ala na gudu, kuma manzo Allah lalle ya riƙe shi a matsayin ɗari. Lokacin ayan gado bata sauka ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala, kada mutane ya zama da sun riƙe 'ya'ya sun danganta su da shi, wani ɗan wani, kuma ba baban shi ba ne, zama har a ce zai gaje shi. To sai shi wannan Zaidun, sai manzon Allah ya aura masa wata mata, zai ana ce mata Zainaba, sunan babanta Jahashu, mamanta Umaima. Umaima yar Abdul Muttalib ne, ta yar uwa ce na uba da haihuwa da mahaifin mahaifin sallallahu da mahaifin mahaifin sallallahu alaihi Sayyidina Abdullahi. Ita Umaima yar Abdul Muttalib ne, kaga kaman goggon manzo Allah kenan. Ta yi aure da, sai auren ya mutu, amma mutuwan auren mijinta bai musulunta ba, aka kashe auren. Sai Umaima ta ce mata, ki je ki gaya ba yayanki, ai namiji da mace suke kenan, cewa na ce mai shi saba miki miji. Bata so ba. Sai ta ce to, sai ta je ta gaya manzo Allah, wance ga abin da mama ta ce in gaya maka. Ce ina gaishe ta, Allah da ku zan ba ta miji. Eh, ai ba a cikin gidana zan ba ta miji, zan baki miji. Sai suka gane zai yake nufi. Sai yar ranta ya ɓaci ƙwarai, tun ma ba a kai ga yin auren ba. Sai ta gaya mama, to kin ga fa abin da ya ce, ina ganin ga abin da yake nufi fa kenan. Sai ta ce, ita Umaima sai ta ce mata, to ai ba ku inda shi ne, ai ba zai zaɓa miki abin da bai zama maki alkhairi ba. To wannan kalman akan shi aka saukar da ayan Qur'ani: wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul khiyaratu. In dai annabi ya ce kaza, Allah ya girmama annabi ma. Annabi ne ya faɗi wannan kalmar fa, sai aka ce bai kamata mumini Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, ya ce shi kuma zai ce kaza ba. Anas ba khilafin bayna Allah wa ghairihi yarahu labibun ghayra aini amai. Saboda haka sai aka saukar da wannan ayar. Aka dai zo aka yi aure. Da aka yi aure, malamai sun yi saɓani. Suna nan suna rayuwarsu da Zaidu da ita Zainab. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce sai suka samu saɓani, sai ya kawo ƙara gun manzo Allah. Wannan ayan za ta gwada maka an samu saɓani. Sai ya kawo ƙara gun manzo Allah. Da aka gama shari'a, aka yi komi da komi, sai manzo Allah ce, ka je kula da ita, ka riƙe ta da kyau, kar kai wasa da ita. Shikenan sai suka tashi. Sai Allah yake ce manzo Allah, wa istaqul ladzi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillah. To a nan ƙarshen ayan shine damuwar mutane. Wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa tahshan nasa wallahu haqqu an tahshan. Allah ya kamata ka ji tsoro, ba mutane ba. To a nan menene annabi ya ɓoye? Sai malamai suka ce annabi ya ɓoye Allah ya gaya masa zai fa aura mashi Zainabu, ya shirya. A'a, matan ɗan nashi, tunda lokacin ma kana Muhammadu aba ahadi bai zo ba, amma duk sura ɗaya da suratul Ahzab ne, ayoyi ne tsakanin su, sura ɗaya da doma kana lil mu'minin da wannan kana ma ga kama ma kana mu'minin wala wa zaka Allah wa rasuluhu amra an takuna lahum wa ma ya'si Allah wa rasuluhu faqad dalla dalalan mubina. Wa in taqulu li ja'al Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah. Duk maganan guda uku na wuri ɗaya ne, kuma kana kaiwa ƙarshe zai fara cewa ma kana Muhammadu aba ahadi, don kada babu Allah ya aure ta a zuwa ce ya aure matan ɗan shi. Subhanallah, Allah ce awa bai da wani ɗa, ma kana aba ahadin min rijali walakin rasulullahi. Kada ma ku ce wai ɗan shi ne ya auri matan ɗan shi ba. Allah ya kore wannan. To saboda haka a nan fa a nan mala ya ce ka sani Allah ya girmama ka.
ولا تستغرب في تنزيه.